Shugaban Ukraine ya ce ƙasarsa na buƙatar sama da dala miliyan 800 na agaji domin tunkarar matsalar ƙarancin makamashi da hare-haren bama-baman Rasha ya haddasa. Galibin yankunan ƙasar sun kasance babu lantarki yayin da ake gudanar da wani taron ƙasashen duniya a birnin Paris domin tattauna irin taimakon da za a iya baiwa Ukraine. Shugaba Zelensky ya shaida wakilan taron cewa asibitoci da sauran wurare ba su da ƙarfin ci gaba da amfani da janareto domin samun wutar lantarkin. Ƙididdigar baya-bayan nan game da matsalar ƙarancin abinci a Somalia ta ce ƙasar ta kaucewa faɗawa cikin bala'in yunwa a bana. Sai dai hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa har yanzu dubban mutane za su ci gaba da rayuwa cikin ƙunci da yunwa, kuma galibinsu suna fuskantar mutuwa.
The IPC, as it's known, praises local and international organizations for their commendable
Wakilin BBC ya ce masana sun yaba da matakan da aka ɗauka, musamman daga ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙasa da ƙasa, game da fari mafi muni a Somalia cikin shekaru 40. Sai dai sun ce matuƙar ba a samu isassun kayan agaji ba, ƙasar za ta sake tsunduma cikin matsananciyar yunwa nan da watan Afrilu. Ƙungiyar agaji ta Oxfam ta yi kira ga masu bayar da tallafi da su gaggauta amsa kiran Majalisar Ɗinkin Duniya da ta nemi agajin sama da dala biliyan 2. To, kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan tara da aka haifa lokaci guda karon farko a duniya an mayar da su ƙasarsu ta asali Mali lami lafiya. An haife su ne a Maroko a watan Mayun bara, inda aka kula da lafiyarsu a birnin Casablanca. Ministar Lafiya ta Mali ta hanyar amfani da wani maganin haihuwa ko IVF. Gwamnatin Mali ce ta ɗauki nauyin tafiyar da ita, wato tafiya da ita zuwa Morocco don samun kyakkyawar kulawar ƙwararru. Za su yi a Qatar, wato a gasar cin kofin duniya gobe Laraba. Kamfanin jirgin ƙasar na Royal Air Maroc ya ce ya tanadi jirage 30 zuwa Qatar cikin farashi mai rahusa. 'Yan ƙasar da ma arewacin Afirka da Gabas ta Tsakiya na cike da murna kan nasarorin da tawagar Morocco ta samu kan manyan ƙasashen Turai a gasar cin kofin duniya, tare da kuma kyakkyawan fata ga ƙasar na harin lashe kofin. A yau Talata ne Argentina za ta kara da Croatia a wasan farko na dab da ƙarshe. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To, kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, an tsige mataimakiyar shugabar Majalisar Tarayyar Turai bayan zarginta da karɓar cin hanci da halatta kuɗin haramun a wata ƙuri'a da aka kaɗa a Majalisar ta Turai. Shugabar martabar gwamnatin ta Doha. Ga rahoton Imam Saleh.
You will vote for the early termination of the office of our Vice President of the European Parliament.
Gabanin kaɗa ƙuri'ar kenan lokacin da shugabar Majalisar Tarayyar Turai Roberta Metsola ke shaidawa 'yan majalisar cewa za su kaɗa ƙuri'a kan shawarar soke ofishin mataimakiyar shugabar wannan majalisa da ake zargi da hannu a wannan badakala. Kimanin 'yan majalisa 625 ne suka amince da wannan shawara da aka gabatar, abin da ke nufin an sauke ta daga kan mukamin nata take yanke. Ita dai Eva Kaili, wadda 'yar Girka ce, ta musanta hannu a zargin badakalar cin hancin daga Qatar. Tana cikin mutane huɗu da ake tuhuma a Belgium bayan gano tilin tsabar kuɗi a wasu gidaje daban-daban da wasu wurare da aka ɓoye su. To sai dai Qatar, wadda a yanzu ta mai da hankali wajen gudanar da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, ta ce babu ƙanshin gaskiya a cikin wannan zargi. Badakalar dai na iya haifar da zargi kan rawar da masu kamun kafa ke takawa a Majalisar Tarayyar Turai. Da dai a makon nan ne aka tsara kada ƙuri'a kan wani ƙudurin bawa 'yan Qatar damar shiga ƙasashen Turan na EU ba tare da biza ba. To sai dai a yanzu tasowar wannan batu ya sa an jingine lamarin.
To madalla, rahoton Imam Sale kenan. Kuma daga badakala a Tarayyar Turai sai ta wato hulɗa tsakanin Afirka da ƙasashen, wato da ƙasar Amurka. Inda shugabannin ƙasashen Afirka da na gwamnatoci sama da 40 da manyan 'yan kasuwa da dama ke halartar wani taro a birnin Washington na yaukaka dangantaka tsakanin Amurka da ƙasashen na Afirka. Taron na kwanaki 3 da shugaban Amurka Joe Biden zai jagoranta zai mayar da hankali ne kan dangantakar Amurka da ƙasashen na nahiyar Afirka ta ɓangarori da dama. Game da taron, ga rahoton Abdu Halilu.
A game da wannan taro, Babban sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya jaddada cewa taron zai duba kabali da ba'adi kan hulɗoɗi da ke tsakanin Amurka da nahiyar Afirka na shekaru aru-aru. Amurka dai ta dage ka'in da na'in da kafa harsasai a nahiyar ta Afirka domin ta kasance da wani babban tasiri a nahiyar. Ganin yadda China da Rasha da ma sauran ƙasashen duniya ke ci gaba da yunƙurowa a nahiyar. Amurka dai na sa ran taimakawa ƙungiyar tarayyar Afirka ta kasance mamba ta dundundun a cikin ƙungiyar G20. Ibrahim Danjuma Mai Nasara wani mai sharfi ne kan lamuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar. To koya yake ganin wannan taro?
A gaskiya na da umarni ga Afirka, domin Amurka ta ɗauki alwashin cewa za a zama na musamman ana harkokin arziki kanin su da Amurka bisa wani tsari da aka wanda ake ce ma AGOA, wanda aka yi shi yau shekara wajen 22. Amma shi wannan tsari da aka Afirka ba ta more mashi ƙwarai ba, amma a yanzu Amurka ta ɗauki ƙudurin cewa za a tattauna bisan shi, wanda shi wannan tsari yana ba da dama ne ga kamar wasu abubuwa wanda Afirka ke kerawa ko take nomawa, cewa da abu wajen 1,800 wanda Amurka ta ɗauki alwashin za ta rage masu haraji idan Afirka za ta shigar da su a cikin Amurka. Sannan ta ɗauki alwashin za ta taimaka ma kamfanoni masu zaman kansu na Afirka, za ta zo maƙudan kuɗaɗe ta taimaka musu kusa ƙara samun ci gaba. Sannan kuma Amurka ta ɗauki alwashin cewa kasuwanci na tsakanin ƙasa da ƙasa, Afirka tana sa a jaddada shi, mu ma mu zaki shigar da kaya can wurin ba tare da wasu wahalhalu ba. Sannan Amurka ta ɗauki alwashin cewa tattalin arzikin Afirka za ta taimaka mai da misalin kuɗi na dollars wajen miliyar 55, wanda za ta musamman sawa bisa harkar kiwon lahiya da canjin yanayi. Shi ma wannan kaga abu ne mai unhwani.
Yanzu kuma me za a cewa ya rage ma mahalarta taron, wato tawagogin ƙasashen Afirka da ke halarta? Sai ya ce.
Ya kamata su Afirkawa kullum idan suka ce tare da nasaru su zanki nuna cewa su kan kansu su zanki aza sharaɗoɗi, kuma su zanki sa ido, suna haɗa kansu, suna tabbatar da cewa da alƙawarin da aka ɗauka ana cika shi. Wani bi rashin haɗuwarsu, rashin tahiya da baki guda yana cutar da su.
An dai shafe shekaru kamar NATO game da dangantaka hulɗa tsakanin nahiyar Afirka da sauran ɓangarori daban-daban na duniya. To sai dai har yanzu ga dukkan alamun ƙasashen Afirka ba su samu biyan bukatu ba kamar yadda suke fata. Ko ina daɗa gizo ke sakar? Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta kawo ƙarshen dokokin da ta ɗauka na daƙile yaduwar annobar corona ga matafiya da za su shigo da kuma fita daga Najeriya. Matakin na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta dakatar da tsarin ga matafiya a ranar Litinin da ta gabata. Sai dai hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar ta bayyana cewa mutum 31 sun kamu da cutar a makon da ya gabata. Ga rahoton Raliya Zubairu daga Abuja.
Duk da cewa babu cikakken bayani akan ko dakatarwar da gwamnatin Najeriya ta yi wa dokokin yaƙi da cutar corona alama ce da ta nuna cewa an samu matuƙar raguwa a yawan waɗanda suka kamu da cutar a duniya baki ɗaya. Amma hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar ta ce an samu matuƙar raguwa a yawan waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya da kuma wasu sassan duniya na tsawon lokaci. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitarwa kamfanonin jiragen sama, ta ce matafiya za su shigo cikin ƙasar ko za su iya tafiya zuwa wata ƙasa ba tare da gabatar da shaidar gwajin cutar corona ba. Shugaban hukumar ta NCAA, Musa Nuhu, ya kuma ce fasinjoji da ma'aikatan filayen jiragen sama da kuma na kamfanonin jiragen sama ba sa buƙatar sanya takunkumin fuska. Yana mai cewa amfani da takunkumin fuskar a yanzu ba wajibi ba ne. Haka kuma hukumar ta ce an daina amfani da tsarin bayar da tazara tsakanin mutane a filayen jiragen sama. Sai dai hukumar ta shawarci masu shekaru sama da 60 akan su ci gaba da amfani da takunkumin fuska tare da wanke hannunsu da sabulu ko sinadarin hannu da kuma kauce ma wuraren da akwai taruwar jama'a. Dokokin daƙile bazuwar annobar corona sun riƙa janyo cece-kuce, musamman tsakanin matafiyan ƙasashen waje. Da dama daga cikinsu sun korafi akan tsadar gwajin corona a Najeriya idan an kwatanta da na sauran ƙasashe da tuni suka yi wa dokokinsu sassauci. Alƙaluman ƙididdiga sun nuna cewa mutum kusan